العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 18 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya yi daidai da 30 ga watan huɗu miladiya shekara ta 2021. Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan sura ta Suratul Anbiya, yayin da a jiya muka kwana wajen magana akan abubuwan da za su faru a ranar tashi alkiyama, da kuma faɗar cewa alkiyama fa lokacin da za ta zo, za ta zo ne a afke, ba zato babu tsammani. Bayan waɗanda suke izgili ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na cewa shin wai yoshi duk abubuwan nan da yake faɗa yoshi za su zo, su suna jira, waya quluna mata hazal wa'du in kuntum sadiqin. Allah madaukakin sarki yake cewa da sannu wannan azabar da suke kira za ta zo musu, za ta zo musu ba tare da sani ba, zato babu tsammani za ta riske su. To a nan muka kwana a aya ta 40, wanda yau za mu tashi da ikon Allah aya ta 41 a cikin Suratul Anbiya, inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ake lallashin shi, Allah ke lallashin shi ke cewa walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce walaƙad istuhzi'a bi rusulin min qablika. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa an yi istihza'i, an yi izgili bi rusulin min qablika da annabawa manzanni waɗanda suke kafinka. An kama kamar da kaga suna gasa maka magana, suna maka izgili, suna cewa wa yaquluna mata hazal wa'du in kuntum sadiqina. Duka suna faɗa wannan maganganu na izgili da reni gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su ma annabawa da manzannin da suke kafin ka su ma haka aka yi musu, don haka ka yi haƙuri. Don haka waɗanda suka yi izgili, fa haqa bil ladzina sakharu minhum ma kanu bihi yastahzi'una. Sai waɗanda suka yi izgili, abin da suke izgili da shi na cewa bai haɗuwa gare su, sai ya riske su ko ya same su. Mutanen annabi Nuhu a duk izgilin da suke da shi, a ƙarshe azaba ta sauko musu. Mutanen annabi Lutu su ma haka, mutanen annabi Saleh, mutanen annabi Hudu, duka abubuwan da suka yi izgili ga annabawansu sai gashi shine ya zo ya same su. To shine shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam kamar a kaikaice ana faɗa mashi, idan ka yi haƙuri ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su ma Abin da ya samu wancan al'ummomi da sanu su ma waɗannan wanda suke izgili gare ka, kai ma ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zai same su. To Allah ce fa haqa bil ladina sakharu minhum, sai a waɗanda suka yi sihiri daga cikin su, abin da suke sihiri da shi, ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suke izgili da shi sai ya zo ya same su. Qul man yakla'ukum.
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
Allah madaukakin sarki ya ce kul, ka ce musu, man yakla'ukum bil laili wan nahar, wane ne ke tsare ku bil laili da dare, wan nahari da rana, wani ubangiji ne? Minar rahmani, in ba ubangiji ba, in ba ubangiji ba, wa ke ba ku tsaro? Balhum an dhikri rabbihim mu'ridun, sai dai kash, game da ambaton ubangijinsu su masu kau da ido ne. Yanzu mutum ya kwanta tun cikin dare har safiya ta waye, baka san inda kanka yake ba, kawai sai dai ka ji cewa lokaci ya yi ka tashi, kana a cikin tsari na Ubangiji. Wa ke baka wannan tsarin? Ko kuma kul man yakla'ukum, a wata fassara, wa ke tsare ku minar rahmani, daga sarki mai rahama, in ya so ya karɓi rayuwarku ko ya so ya azurta ku? Babu shi, ba wanda ya isa ya tsare ku. Balhum an zikri rabbihim mu'ridun, sai dai su masu kau da kai ne ga ambaton ubangijinsu. Na'am, am lahum.
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
Allah madaukakin sarki ya ce am lahum alihatun tamna'uhum min dunina. Kun gani, fassara ta biyu kenan, ita ta yi daidai da irin wannan aya. Shin ko suna da wasu alloli abin bauta waɗanda suke hana su daga gare mu idan muka so mu azabtar da su? La yastati'una nasra anfusahum, waɗannan allolin masu kansu ba su iya taimakon kansu, balle su taimaki wani. Da ufa talib wal matlub. Wala hum minna yushabun, sannan ba su da wani aboki wanda zai kasance tare da su domin ya hana su azaba ubangiji. Mun gani, Allah madaukakin sarki ya gaya mana al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqun. Masoya abokani a ranan nan maƙiyan juna ne, kowane yana la'anta wani, yana cewa kai ka ɓatar da ni, wanda ya ce kai ka ɓatar da ni, wallahi ni na da na kira ka na tilasta ka. Haka za su kama la'antar juna. Allah ce illal muttaquna, sai masu takawa. Su kan waɗanda suka bi Allah sau da ƙafa a ranan nan za su wa Allah godiya na cewa abu su ta kasance don Allah, don haka gashi yau ta zamo sanadiyar tsira gare su. To don haka ba su da wani mai taimakon su, ba su da wani wanda ke abokantakar su wanda zai hana su daga azaba Allah. Na'am.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce bal a yadda al'amarin yake, matta'ana ha'ula'i wa aba'ahum, wa'yancan al'ummomin mun ji yadda su daɗi, wa aba'ahum da iyayensu, hatta tsala alaihimul umur, har shekaru suka ni nisa gare su, Allah ya ja kwanansu da yawa. Mu duba mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, shekarun da a shi kawai shekara 950. Mu duba irin su Adawa da Samudawa, al'ummomi da dama. Mu duba irin yadda Allah ya ja kwanan Fir'auna, Allah ce mun jiyar da su daɗi har shekaru suka yi nisa gare su, amma yanzu afala ya rauna anna na'til arda, muna zo ma ƙasa nan qusuha min atrafiha, muna rage ta daga sassanta. Nan afahumul ghalibuna, shin su za a rinjaye su? Nan ai balhumul ghalibuna, ai za a rinjaye su ko sun ki ko sun so. Duk shekarun da suka yi, idan azaba Allah ta zo da halaka Allah, sai ya zama shekarun nan kamar ba su yi su ba. Nan akwai ra'ayoyi na malaman tafsiri da dama akan afala ya rauna anna na'til arda nanqusuha min atrafiha. Wasu sun tafi akan cewa nan Allah Maɗaukakin sarki yana nufin cewa a can da irin da yadda ƙasa take da faɗi, yanzu Allah a hankali a hankali ƙasa nanqusuha min atrafiha, muna rage yawanta. Wasu daga cikin ilimukan zamani sun tabbatar da haka cewa ƙasa tana matsewa, shine nanqusuha min atrafiha. Yanzu wasu wurare da ake gani nesa sun zo kusa. Don haka nanqusuha min atrafiha, physically ƙasa ta rage sai ta yi kusa da kusa. Ko kuma a'a, nanqusuha min atrafiha, wasu malamai masu fassara sciences na Alƙur'ani, masu fassara da Alƙur'ani, sai suka ce a'a, ba wai haƙiƙanin ƙasa ta rage ba, amma yanzu irin wannan globalization, irin yadda ake cewa duniya ta zama global village. Yanzu kana nan cikin masallacin nan sai ka yi magana da wanda yake America, ka yi magana da wanda yake China, ko duk da wanda yake China gabashin duniya, da wanda yake America yammacin duniya, da wanda yake kudancin duniya, da wanda yake arewacin duniya, duka ka haɗa su. Yanzu akwai application guda wanda za ka haɗa su a zo a yi meeting a wuri kamar suna wuri ɗaya. To wasu da malamai sun tafi akan haka, wanda da jama'a idan aka yi rasuwa za a faɗa daga gari zuwa gari sai an tada mutum ya yi tafiya kwana da kwanaki, in jaki zai hau, in raƙumi zai hau, wani ma ƙasa zai tafi. Yanzu jama'a, daga Sokoto zuwa nan Abuja da inda za a yi tafiya, tafiya kwanaki ce. Amma yanzu on your fingertips kawai nan kiran mutum ma wanda yake abin nan ba komi ba ne, za ka ɗauki wayarka kawai, "Hello, ai yanzu ne magana shi yana abin nan, ɗazu ɗazu ne magana da ɗazu ɗazu ina buga ma wani magana shi gashi garau, za ka ɗauka gashi kamar gabanka," sai ce mai ai yana Saudiya. Afala ya rauna anna na'atil arda nanqusuha min atrafiha? Ehen, shin ba su ganin muna abin nan ƙasa muna rage ta daga abin nan nata, daga sassa ɗinta? To wannan wasu malamai akan wannan ma'anar suka tahi, nanqusuha min atrafiha, komi yayi kusa, a komi ya matso, technology yanzu ya sa ƙasa ta canza, ko kuma ga haƙiƙani. To jama'a, a yanzu wani iri za mu cewa, wace fassara za mu ɗauka? Ta ƙasar lalle haƙiƙani tana ragewa, tana matsewa, ko kuma wannan? Duka biyu jama'a, duka biyu ɗin akwai. Da inda za a je nesa, nesa ta zaka kusa. Mun gani haka. Kuma idan muka ce na ma'ana na abu ga duniya ta zama global village, ta zama wata ɗan ƙaramin ƙauye, kuma wannan ma akwai shi. Dan kai idan kana karanta tarihi ko lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu, jama'a, wani wuri da kake ganin aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, yanzu ka ɗauki hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, da inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya jiya da zango, tafiyar da aka yi, kai ka san yanzu ko a ƙasa za ka yi ba wani wuri ba ne mai nisa.
Jama'a, masallatan da suke gefe-gefen harami, nisan da ake cewa wata unguwa yanzu babu shi. Yes, mun san harami an yi ta expansion, wuri yana da nisa, za ka ga kamar baya da nisa, amma lallai za ka ga cewa wurin nan a nisan nan da ake faɗa a da bai kai haka ba. To don haka gaskiya idan muka koma za mu ga duka waɗannan ma'anonin sun abin nan. Haƙiƙanin ƙasa ana taƙaita ta, ko kuma ma'ana wannan da ake cewa global village. Mun fahimci wannan ko jama'a ko? Ta.
قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Ka ce masa shi bari ya tafi, wani ana jiran suga ɗin nan, ya bari Ibrahim ya tafi.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kul, ka ce, inna ma unzirukum bil wahyi, ina yi muku gargaɗi da wahayin Ubangiji, sai dai wala yasma'u summu du'a idza ma yunzarun. Ka sani wanda yake kurma baya ji, ko da an yi mashi gargaɗi baya da wani amfani. Yanzu wanda yake kurma, duk yadda ka ɗaga muryarka ka yi mashi magana, aikin banza ne. Haka ne? To su ma haka suke, summun bukumun umyun, kurame ne, saboda duk wanda ya ƙi jin gaskiya kamar bai ji ne, ko ba haka ba? Wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati ama. Qala rabbi lima hashartani ama, qala kadhalika atatka ayatuna. Ai ba rufe idon shi yayi ba, amma kana ji kamar baka ji, shine aka yi kinaya da kwaramci. Kana gani kamar ba ka gani, shine makaho ne kai, ka muka ce ma ayoyin Ubangiji. Can a cikin suratul A'rafi Allah ke cewa lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun ko la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall. Kamar dabbobi suke. To shine nan Allah ya ce ka ina yi musu gargaɗi da ka ce ina yi muku gargaɗi, amma duk da haka kash, gargaɗi baya amfani, kiran duk da aka yi bai amfani da kurma. Yanzu kurma in yana nan yana tafiya, duk abin nan naka, duk yadda ka buɗe murya ko lasfika kasa, aikin banza, baya da amfani. Wala in masatuhum nafhatun, na'am, an karanta ko? Wala in masatuhum nafhatun, amma kuma saboda tsananin rakin su, Allah madaukakin sarki ya ce da nafha, wannan a bushi daga Ubangiji, jama'a, iska na azaba, wato azaba ta ɗan buge su kaɗan, wata musiba ta ɗan buge su kaɗan, saboda rakin su, la yaquluna ya wailana. Yanzu zaka ga sun fara raki, sai kai abin nan banin su, inna kunna zalimin, haƙiƙa mun zalunci kanmu. Waton shi wanda ya kauce ma ayoyin Ubangiji ya fi komi tsoron wata musiba ta same shi, tana samun shi zaka ga ya ji tsoro ya koma ma Ubangiji. To amma wani lokaci Allah madaukakin sarki yana ƙyale su, kamar da muka ce Allah ya ce wa umli lahum inna kaydi matin. Na'am, wa nada'ul mawazina.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa nada'ul mawazina alqista, muna saka mawazin, ma'auni na adalci a ranar alkiyama, li yawmil qiyamati, a ranar alkiyama, fala tuzlamu nafsun shay'a, wallahi babu wata rayuwa da za a zalunta da shay'an wani abu. Wa in kana mithqala habbatin, ko da abin nan da mutum ya inna alkhairi inna sharri, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah ce ko da kwatankacin abin nan habba ƙwaya ce min khardalin ta komayya Ko da ƙwaya ta burburwa wannan mutum ya yi gwargwadon aiki na alkhairi, wallahi Allah bai cutar shi. A can cikin suratul Zilzala Allah ya ce misƙala zarratin, kai ko da nauyin azzara, azzara wani abin nan wanda shi ne ya fi komi zama ɗan ƙarami, to ko da haka balle aiki na alkhairi duk yadda ka yi shi Allah zai riɓanya ma shi so 10. To in na alkhairi ne, in na sharri dai zaka gani. Allah ce ataina biha, za mu zo da shi ranar alkiyama. Shine can suke cewa mali hadhal kitabi la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wai wani irin littafi ne wannan? Mun gani? Baya barin ƙaramin abu, baya barin babba illa ahsaha, sai ya kirge shi, sai ya zo da shi. Kun gani? Da kuma inda Allah madaukakin sarki yana cewa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrijuhu yawmal qiyamati yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ranar alkiyama kowa aikin shi kace ana abin nan a wuyan shi bayan ya mutu ake dunkule aikin shi alheri a so a saka ya mashi a nan. Ranar alkiyama sai a fitar da shi a ce karanta. Sai ya ce a'a, sai ya samu aikin shi gashi nan, inna alkhairi ne gashi nan, wani ma ya manta da shi. Ya je makaranta, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. In na shari ne fa, amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya wa huwa fi ishatin radiya. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fa sawfa yad'u subura wa yasla sa'ira. Kun gani? To don haka kuma Allah a wata aya ce wala yazlimu rabbuka ahada. Wallahi Allah baya zalunta bawanka da komai. Allah baya zalunta kowa. Duk abin da mutum yayi in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. An ce wata rana wani sahabi yana zaune wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ji an faɗi wannan aya, sai ce ya Rasulullah, ina da bayi suna ha'inta ta, suna zalunta ta, wata rana in sa su aiki su ƙi, ni kuma ina musu duka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ah, shin baka karanta wannan aya ba wadda Allah yake cewa wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a? Annabi ya ce in zaluncin da suka yi ma da ha'incin da suka yi ma da rashin biyayya da suka yi ma ya kai daidai wa daida ne da dukan da ka yi musu, shikenan la laka wala alaika, baka da sauran abin da za su biya ka, sannan kuma su ma ba za a biya ka ba, ba za a baka komai ba, shikenan an zoje. In kuma a dukan da kake musu zalunci ya fi zaluncin da suka yi maka, za a ɗauko ladarka a zuba musu a basu. Su ma haka in dukan bai kai zaluncin da suka yi maka ba, still dai ka rago su wani abu. Aka ce wannan mutumin ya fashe da kuka, kama ta kuka a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulullah, in dai haka ne wa'annan bayin kada su zama abin nan sanadiyar halakata na ‘yanta su fi sabilillah. Kun ga irin sahabbai yadda ga abin da suke tsantseni ga al'amarin duniya. To yanzu bayan shi ne wanda bawanka an yadda ka sa shi aiki har ma dukan ka mai wanda dai bai cutatarwa. Irin yadda sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke tsantseni ga aiki na zalunci. Amma mu fa wani ya ka halal ya ka haram, in ta zo komi ya zo dai nama. Mun gani? Yanzu babu amana. Yanzu in kabba mutum kuɗi, al'amarin kuɗi yanzu a wannan lokacin namu, wai babu wai wani wanda ya ganin ko mai gemu ko mai ilimi ko wani ma, Allah sai dai wanda Allah ya tsira. Muna zamanin da amana ta karamta. To ku duba fa, ku duba fa. Don haka jama'a mu ji tsoron Allah. Allah ya ce wallahi ko kaɗan mutum ya aiki abin da ranar alƙiyama sai an zo da shi. Kuma wani lokaci aiki za ka ma raina shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aiki na zunubi wallahi sai aika ka wuta shekara 70.
Ka raina shi ma baka ɗauke shi komi ba, sai jefa ka wuta shekara 70, 70 kharifa. Shi kuma wa inna yawma inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Yini ɗaya wajen Allah shekara 1000 ne fa. Yanzu an ka ce mutum zai shekara 70 a wuta, shekara 70,000 kenan. Tun aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu ba a shekara 2000 ba, shekara 1400. To ya kake gani an ce mutum zai shekara 70 a wuta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi duk wanda an ka wa hisabi, wallahi sai an azabtar da shi. Sai ta ce na Aisha ta tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, amma na ji kana wata addu'a, Allahumma hasibni hisaban yasira, ya Allah kai min hisabi mai abin nan mai sauƙi. Sai ce ya Aisha, ai wannan abin da nike roƙo shine ard. A duba littafanka, kayi kaza, eh na yi kaza ya Ubangiji. Ranar kaza da kaza kayi kaza ya Ubangiji na yi. Ba wai a zo a kama accounting ba da auditing. Wallahi duk wanda aka wa hakan nan, Annabi ce wallahi sai an azabtar da shi. Amma ardi ne kawai a kayi kaza, bayan da Allah zai aka ce tsakaninka da Ubangijinka babu ko ɗan tahinta. Allah ce kayi kaza a duniya, ce na yi Ubangiji. Kayi kaza, yayi. An ce wannan mutum fi khilwa da daga shi sai Ubangiji, walaysa bainahu wa bainallahi turjuman. Tsakanin mutum da tsakanin Allah babu wani ɗan tahinta, daga kai sai Allah, Allah zai ma wannan tambayar. Amma suwa Allah zai wa wannan? Bayan ka an gama aka ce sai mutum ya ga ya gama halaka, saboda ga aiki a shanan ba iyaka. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ala a can duniya na rufa maka asiri, ban tona maka asiri ba, yanzu kuma tafi aljanna na gafarta ma. Amma kun san wanda ake wa haka? Wanda in yayi sabo yana ganin sabo ne kuma yana bakanta mashi rai kuma yana tuba. Amma wanda in yayi sabo yayi ma sha a shi ya ce ai kai je wallahi an ai mun hole a club ɗin nan. Wanda shine Annabi ya ce illal mujahara, banda waɗanda suke bayyanawa, su ne wanda Allah sun kwana suna aikin ashiya amma Allah ya rufa musu asiri, amma safiya ta yi kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna tona ma kansu asiri. Waton fito na fito ne da Allah, izgili ne da Allah. Ba Allah ya ce ba a yi ba, to mun yi, me ya same mu? To don haka wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ya ce ya isa gare mu ya zama hisabi ranar alkiyama. Wannan amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Ma'auni ne, skeli ne za a aza. Malamai sun yi magana nan, shin wai ma'aunin nan da za a aza, skelin nan da za a aza, shin mutum ne za a aza karan kan shi ko kuma aikin shi? Akwai saɓani tsakanin malamai, saboda hadisai da suka zo wasu idan ka lura da su za ka iya ganin kamar lallai suna nunin mutum ɗin ne za a aza, wasu kuma suna nuni a fahimta za ka iya fahimta cewa a aikin mutum ne. To ala ayyati halin, Allah shi ya san al'amarin gobe kiyama, aiki abu ne na gaibu, Allah shi ya san, kuma komi mai sauƙi ne ga Allah. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ana zaune da sahabban shi da wasu kuma munafukai, sai aka ga Abdullahi Mas'ud sai ya hau bishiya domin ya karyo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam aswaki. Kun san shine sahibu suwakin Nabi sallallahu alaihi wasallam. In dai Annabi yana son aswaki, to sayyidina a me yake da suna, a sayyidina Abdullahi ibn Abbas shike nemo mashi. Ya san duk irin nau'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke so. To Abdullahi ibn Mas'ud dan ƙarami ne haka, yana da ɗan ƙaramin jiki da kuma ƙwabrin shi sun bushe haka. Sai munafukai suka da kun san zani ake sa a wancan lokaci, sai zanin shi ya jaye saboda ya hau bishiya. Sai munafukai suka kama dariyar ƙwabrin Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud. Sai Annabi ya gansu ya ce to wai akan ƙwabrin shi, siraran ƙwabrin shi kuke dariya? Wallahi wannan da kuke gani wannan ƙwabrin wallahi sun fi dutsen Uhudu nauyi a gobe kiyama. In aka aza shi akan skeli, an ka aza dutsen Uhudu, wallahi Ƙwabrin nan kawai za su rinjaye dutsen Uhud. Abdullahi ibn Mas'ud ya je sama ta ɗaya, ya je ta biyu, har ta bakwai, ya anso wani abu wai sallah. Sayyidina Abubakar yake ce masa, yake ce ma wa'annan mushrikan Makka ɗin, shin tabbas kun ji haka ya gaya muku da kunnen shi? Yace wallahi haka ya ce, mu tai ka ji, tai ka ji. Yace to wallahi in dai haka ya gaya muku, to wallahi gaskiya ne. Kun gani? To don haka nada'ul mawazin alqist, auna ma'auni, Allah shi sane da zai auna su, amma kowa sai ya auna mashi abin nan aikin shi. Muna fatar, muna roƙon Allah, muna tawassuli da sunayen Allah tsarkaka da siffofin shi maɗaukaka, ya Allah ka sanya ayyukanmu na alkhairi su fi aikinmu na sharri. Wannan kenan. To don haka Allah ce duk abin da mutum ya yi ranar alkiyama lalle za a zo da shi ya ga aikin shi daban-daban. Allah ya samu dace.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa mun ba Musa, annabi Musa, wa Harun da ɗan uwan shi yayan shi Haruna alfurqana, littafi shine at-taura, wanda ke rabewa tsakanin ƙarya, tsakanin gaskiya da ƙarya. At-taura suna cikin littafan Allah wanda aka ba annabawa da manzanni. To annabi Musa an ba shi at-taura, wadiya'an haske ne, wa zikiran tunatarwa ne, ambato ne, amma ba kowa sai lil muttaqina, ga wanda suka takawa. Fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kun gani? To don haka kun ga lokacin annabi Musa wanda suka imani da saƙon shi shine waɗanda suke masu takawa. Su Fir'auna da mutanen shi da ali Fir'auna, wannan attaura ta yi musu amfani ba ta yi musu amfani ba. Don haka kai ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alfurqan da aka baka babu wanda yake wa amfani sai mai takawa. Don haka ka yi haƙuri. Ƙul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ba kai ne faro ba ya Rasulullah. Wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum in attabi illa ma yuha ilayya. Ka gaya musu haka ya Rasulullah, ba kai ne faro ba. In kun ga duk abubuwan da kuka ga ana yi min, ba ni ne faro ba. An wa annabawa kala daban-daban na izgili da walakanci kafina. To don haka da yawa wurare daban-daban zaka ga Allah maɗaukakin sarki ya haɗa ƙissar annabi Musa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka ce hikimar da take ciki saboda irin wahalar da annabi Musa ya sha. Kada ku manta annabi Musa shi ya cece mu lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya Isra'i da Mi'raji, aka bashi sallah 50. Da ya dawo wajen annabi Musa, ya isko annabi Musa, ya ce, Musa ya tambaye shi, ya ce mai aka baka? Ya ce sallah. Ya ce sallah nawa? Ya ce 50. Ya ce wallahi ka koma, kai dai rahama ne ga al'umma, ka koma ka nemi ubangijinka sauƙi. Wallahi na yi fama da bani Isra'ila, to ko al'umma ka wallahi ba su yin sallah 50. Annabi Musa fa, ku duba ceton da ya mana, da yanzu sallah 50 da Allah ɗaya san kafirai. Dan yanzu sallah 5 sun ƙi ma shiga, wani yana ganin bari ma ya haɗe su. Yanzu akwai ofisan da aka ce da in ya dawo gida da sallar azahar da sallar la'asar da isha'i da magariba da isha'i duk zai haɗe yayi, saboda suna kawo mai interruption. Eh, yana meeting suna kawo mai interruption. Sallar da annabi sallallahu alaihi wasallam ce waju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya farin ciki na ga sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya koma wajen ubangiji, yayi fadanci ga ubangiji, ya ce ya ubangiji ina neman sassabci da al'ummata, aka ɗebe mai sallah 5 suka dawo 45. Ya dawo wajen annabi Musa, annabi Musa ya ce wallahi sun yawa, wallahi ba su iyawa. Haka dai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya safa da mara tsakanin ubangiji, wajen ubangiji da annabi Musa, sai da suka dawo shekara 5, a suka dawo sallah 5. Annabi Musa ya ce duk da haka ta ka nemi ragi. Shi annabi Musa ya san kowa yayi dan adam. A annabi Musa ne fa ana halaka Fir'auna fa, sun fito daga wannan tekun Maliya fa, an halaka Fir'auna, an sa ruwa sun rufe wa, kun gane ko? Suna fitowa mi sun kaji Qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Mu ma ka sanya mana gumki. Yace wallahi ka koma. To nan ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi na koma wajen Ubangiji na har na ji kunya. Don haka na abatta akan haka na natsu. To wannan su ne salloli biyar innan guda biyar da muke yi: asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Kuma cikin ikon Allah wannan sallolin biyar idan muka yi su muna da ladar sallah 50. To Annabi Musa aka malamai suka ce cikin hikimar da yasa aka ƙara na mahiya aka gani an kawo ana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a kawo magana Annabi Musa, domin shi Annabi Musa ka duba tun daga suratul Baqara, suratul Baqara, suratu La'arafi, suratul Nahl, suratul Ra'adi, suratu abin nan Kahaf, suratu Maryam, suratu Taha, da wannan sura da muke ciki duka suratul Anbiya duka sai da aka yi magana kai kissa Annabi Musa da Fir'auna sai da ta sauko har juz'i na 1 a Alƙur'ani. Tun daga juz'i hizib na 1 ake magana Annabi Musa har sai da aka zo juz'i na 60 ana magana Annabi Musa da Fir'auna. Saboda irin ku duba irin yadda Banu Isra'il, saboda an ce Annabi Musa ya yi fama da jama'a masu wuyar sha'ani, su ne Yahudawa. To don shi ne a koda yaushe Allah Maɗaukakin sarki yake kawo ma Annabi Musa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kissa Annabi Musa don ya zama lallashi da kwantar da hankali gare shi, ya ga cewa shi ma Annabi Musa ya mashi. To dan shi ne na Allah ya gaya ma ya ce mun ba Musa da ɗan uwan shi Haruna littafi mai rarraba tsakanin gaskiya da ƙarya, kuma haske ne, ambato ne ga masu takawa. Na'am, wa'anne ne mutanen allazina
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Masha Allah, Allah ce wa'annan masu takawa su ne allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, su ne wa'anda suke jin tsoron ubangijinsu bil ghaibi, a gaibi. Sun yi imani da Allah, ba su ga Allah ba, an gaya musu cewa akwai aljanna domin sakamako wanda ya bi Allah sau da kafa, akwai wuta domin azaba ga wanda ya fanɗare ma Ubangiji, duka dai sun yi imani. Sannan wahum mina sa'ati mushfiquna, su ma game da tsoron alƙiya suna da tsananin tsoro, ko kuma in ana maganar alƙiyama suna da masu tsananin tsoro ga alƙiyama, ba su wasa. Wa'annan mutane su ne masu tsoron Allah. Shine can alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum bil ghaibi. Kaga nan ko an kawo imani da mi da gaibi. Don haka jama'a wa'annan su ne mutanen da Allah madaukakin sarki yake nufi. Wa hadha zikrun mubarakun.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa hadha zikrun mubarakun anzalna, wannan alqur'ani shine ambato mai albarka wanda muka saukar. Muna ji ko? Alqur'ani shine mai albarka wanda aka saukar. Lalle alqur'ani mai albarka ne. Allah ya saukar da alqur'ani, Allah da kanshi ya kira shi mai albarka. Allah maɗaukakin sarki ya ce a afa antum lahu munkiruna, shin ga wannan alqur'ani za ku kasance kuna musu? Na'am.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Eh? Bismi ba? Me yasa? Babu POS? Ok, to ka ce mai ka ce mashi in yasa 2324 18, in 18 din bai yi ba sai ya bashi 2324 kawai.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
To bayan nan dama kada ku manta wannan kissa Ko wannan sura an kira ta da sunan Suratul Anbiya, sura annabawa. Daga yanzu tun daga wannan kissa ta Annabi Ibrahim da aka faɗa a Annabi Musa, duk da cewa ba a faɗaɗa kissa shi ba, to nan za ku yi ta ganin ambato na annabawa, da shi ne aka kira ta Suratul Anbiya. Suratul Anbiya. Yanzu dai kun ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun ga Annabi Musa da Haruna, to yanzu sai Annabi Ibrahim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala qad ataina Ibrahima rushdahu. Haƙiƙa mun ba Annabi Ibrahim rushdahu, shiriyar shi, min qablu, tun kafin haka, tun yana ɗan ƙarami, tun kafin Allah ya aiko Annabi Ibrahim yana akan shirya. Wa kunna bihi alimin, Allah ya ce mu masana ne, masu sani ne game da abin da Annabi Ibrahim yake ciki. Yanzu wannan kisa ta Annabi Ibrahim za ku ga lalle irin shiryar da Allah ya wa Annabi Ibrahim tun Allah bai aiko shi ba. Nan wasu malamai sun tafi akan cewa shirya ita ce lokacin da mahaifin shi ya kai shi wajen bauta, ya tashi ya ga iyayen shi suna bauta gumaka, tun sannan shi dai bai natsu ba. Ya ɗaga kan shi ya ga wata, sai ce wannan shine abin bauta. Dan shi ya san wanda ya cincinci bauta ya kamata a ce yana sama. Zuwa an jima ya wuce, wata ya wuce, gobe ta ya ce a shi ka abin nan, la uhibbul afilin, ban son abin da duk abin da yake gushewa baya nan bai cincinci bauta ba. Rana ta zo ita ma haka, ita ma ya ce ina, in dai tana faɗuwa bata cincinci bauta ba, don Allah shi alƙayyumu ne, tsayayye ne, alhayyul ladhi la yamutu, wanda ko da yaushe yana nan. To nan dai har yake roƙon Ubangiji cewa la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dhallin, in Allah bai shiryar da ni ba lalle zan kasance cikin mutane batattu. Sai Allah shiryar da shi. Don haka Annabi Ibrahim ko da ya tashi, ya tashi da tauhidi, bai bauta ma gumki ba ko da rana ɗaya. To don haka Allah ya bashi shirya. Iz qala li abihi. To lokacin da shi Annabi Ibrahim ya ce ma baban shi wa qaumihi da mutanen shi, ma hadhihi at-tamasil allati antum laha akifun, wa wa'in irin a gumaka ne kuke wa bauta, kuke dawwama, su ne akifina, kuke kamar itikafi, kuke dawwama akan bautar su, kullum kuna musu abin nan. Wannan gumaka ne. Qalu, sai suka ce wajadna.
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Masha Allah. Qalu suka ce wajadna aba ana laha abidin. Wannan tun kaka da kakanni muka samu iyayenmu suna bauta musu. Don haka wannan ibada ce ta kaka da kakanni. Mun gani? Kun ga kenan bin abubuwa na kaka da kakanni in bai da asali aikin banza ne. Su hujjar su kawai fa sun samu iyayensu suna bautar su. Kun ga ko mutane Annabi Nuhu abin da ya faru kenan, gumakan da suke bauta ma. Mun gani? A uka wa nasara ko? Duk waɗannan gumakan ainihin su mutanen kirki ne. Lokacin da waɗannan mutanen kirkin suka mutu sai suka ce bari mu yi hotonsu domin su riƙa tuna muna bautar Allah. Duk muka tuna sai mu tuna wane mutumin kirki ne, ga irin bautar da yi. Bayan fa khalafa min ba'dihim khalfun, aka samu shekaru suka tafi, sai shaidan ya gaya musu cewa ai waɗannan da kuke gani bautar su ake. To daga nan shekaru bayan shekaru bayan shekaru suka kama bauta musu. To su ma waɗannan kawai dalilin su wai sun samu iyayensu suna bauta musu, amma ba su san abin bauta ne ko ba abin bauta ba ne. Na'am.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Annabi Ibrahim ya ce to wallahi ku sani ku mutane na da ku da iyayenku kuna akan bata bayyananna. Saboda ya za a yi wanda bai iya magana in ku yi mishi magana, wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqizuhu minhu da'ufa at-talib wal matlub, za ku cewa shine abin bauta.
Ku kuka sassaƙa su fa da hannayenku, sannan kuma ku ce su ne abin bauta. Wani irin rashin abu ne ai wannan, ba ma sai abin nan, a simple logic ya isa ku gane cewa ba abin bauta ba ne. Don haka lalle da ku da iyayen naku da kuka haɗi wani kuka samu suna bautar su, gaskiya kuna cikin bata mabayaniya. Na'am.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Sai suka ce, shin wai da gaske kake, are you serious? Am anta min la'ibina, ko kuma wasa ce kake kana izgili? Dan sun ga abin kamar a mafarki. Ya za a yi ma har a samu wai wani zai zo da irin wannan magana? Shin wai seriously ne kake magana ko kuma wasa ne kake? Mi Annabi Ibrahim ya ce?
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Annabi Ibrahim ya ce, ƙala ya ce, bal rabbukum, dai yadda al'amari yake, ni da gaske nake, wanda Ubangijinku shine rabbu samawati wal ardi, shine ubangijin sammai, ba ma wai sama ɗin ba, a'a, ubangijin wanda ya halicci sammai ɗin, wal ardi, da ƙasa, shine ubangijin ku ba wa'annan ba. Allazi fatarahunna, wanda ya halicci wannan sammai ɗin kuma ya halicci abin nan itacen nan da kuka sassaƙa kuna wa bauta. Wa ana ala zalikum min shahidin, kuma ni mai shaidu ne, matabbaci ne, ba wai wasa nake muku ba, matabbaci ne akan maganar da nake gaya muku, babu wasa cikinta. Allahu akbar. Na'am.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Annabi Ibrahim alaihi salam bayan ya ji wannan ya ce, aka ce sai ya sirranta, ashe wasu sun ji shi. Ya ce wallahi bari zan gwada musu misalin cewa abubuwan da suka bauta ba abin bauta ba ne. Ya ce wallahi sai na wa wa'annan gumaka kaidi, watan sai ya halaka su, sai ya sassare su. Ba da an tuwallu mudbirin, bayan kun juya ba ku nan kun bar gumakan, zan san yadda zai musu. To aka ce yana faɗin wannan magana ba ya faɗe ta in publicly ne ba, sai wasu suka ji wannan magana. Dama kamar lokacin Annabi Musa, kun ga wancan da Annabi Musa ya taimaka lokacin da ya bugi wancan abin nan Baƙibɗe ɗin ya faɗi ya mutu, ai shine kuma ya komo ya ce Annabi Musa ne. To shi ma wannan an ce wanda Annabi Ibrahim ya sirranta da shi, shine ya faɗi, shine ya ji wannan maganar. Ya ce to in dai zai yi ƙoƙari ya samu ranar zuwa idinsu, radda za su tafi su bar gumaka a ɗakin gumki ɗin nasu, zai san yadda zai yi da su. Me ya faru?
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Aka ce da bikin shekara-shekara ya zo nasu, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wale kulli qaumin ida, kowace al'umma za ka gani suna da ranar da suke bikin shekara. Suka tafi bikin shekara, aka fita wajen gari. Annabi Ibrahim dama a can cikin wata sura mun je inda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya ya labarta mana abin da ya faru. Da aka fita da Annabi Ibrahim dan baya son aje wannan, kuma ga assignment ɗin da aikin da yake son ya yi. Sai faƙala inni saqim, sai ce bai da lafiya. Sai ya dawo, aka ce to ka dawo gida tunda baka da lafiya, ka samu magani ka sha ka ɗan kwanta. Ya basu can, sai ya amfani da wannan damar ya dawo. Can Allah ya ce fara uffin lakum wa lima ta'buduna, tir da ku da abin da kuke bauta ma. Kun hankalinku ya zama na banza, shine uffin lakum wa lima ta'buduna, da abin da kuke bauta ma itacen banza, min dunillahi, kuma bayan Allah. Afala ta'qiluna, bai isa ku yi amfani da hankalinku ba? Ta yanzu an ja daga. Su sun yi insisting akan cewa lalle su ne abin bauta, duk da cewa ba su magana. Laqad alimta ma haula yantiqun. Shi kuma ya gaya musu duk abin da baya magana yake sandararre bai amfanin kan shi balle amfani wani, bai cincinci bauta ba. Dama tun can ya gaya musu bar rabbukum rabbus samawati wal ardi allazi Allazi fatarahunna in kuntum iya wa ana ala zalikum min shahidin. Ya gaya musu tun can farko, tun wannan bai faru ba, ya faɗa musu matsayin shi. To yanzu an yi ta da ta, an fito dama ala a'yunin nasu an ka kira annabi, sai da aka yi taro domin a ƙurar da shi, kuma ba ya ƙurar da shi don babu hujja. To don haka yanzu sai su koma ma magana ta ɗaukar mataki na ci da ƙarfi. Kun gane ko? To don haka yanzu sun ga ga wani wanda ya zo yana son ya kawo musu ƙalubale ga abin da wajadu aba ahum suna bauta musu. To don haka yanzu me yayi matakin da suka son su ɗaukan ma Annabi Ibrahima, tun da dai yanzu sun gano cewa ba su iya ƙurar da shi? Na'am, ƙalu.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Sai suka ce, ƙalu suka ce hariƙu, abin da ɗaya ya fi a yi mashi azaba wadda ba a taɓa wa kowa irinta ba. Don haka azabar da za a yi mashi shine ta ƙonewa, ku ƙone shi. Don kun sare shi ba ku ɗebe takaicin shi ba, don kun kashe shi kawai ba ku ɗebe takaicin shi ba, don kun yi mashi duka kawai, abin da za a yi mashi a ƙona shi. Ya za a ƙona shi? Shine a tara wuta, a tara itace dai, a yi watanni ana tara itace. Aka ce suka yi watanni suna tara itace, ba a taɓa rura wuta ba a tarihin duniya, ba a taɓa rura wuta wadda ta kai girma wannan wutar ba. Saboda an ce mace ko buƙata gare ta ko tana da ciki, za ta biya a yi mata itace a kai can in ramin da aka yi wani kududdufi ne inda ake sa itacen har suka yo sama na ƙona Annabi Ibrahim. A kai can ta kai bakance ne ga gumaka, ga wanda ya rena wayon abin nan, wanda ya ta'addanci da abin bauta domin a yi magani su, tana tawassuli da wannan aiki, Allah ya saukar da ita lafiya. Ku duba irin yadda kafirai suka ɗauki a matsalar allolin nan. Don haka kowa har ɗa na goye da bai iya yin itacen sai da iyayen su kai mashi so aka kai. Don haka an rura wuta, an sa wuta, yanzu sai magana jefa Annabi Ibrahim. Ya za a jefa Annabi Ibrahim? Kowa bai ma iya kusa ga wannan wurin saboda tsananin zafinta. A wani ƙauli aka ce sai shaiɗan ya zo da siffa, don dama shi shaiɗan duk inda lalata take za a gan shi. Ya zo da siffa wani tsoho, ya ce me ke faru? Aka ce ai kaji kaji, wannan ne wanda ya karya alloli, shine ake son awa azaba a jefa shi, an rura wuta amma ba mai kusa da ita. Sai ce to ai su yadda suke yi lokacin sadda suna matasa wajen yaƙi, manjaniku ake. Manjaniku shine itace biyu za a sa, a sa gudana, a sa gudana, sai a sa wannan roba ta bindo. Mun san bindo ko? Eh? Abin nan. Idan aka saka shi to guda biyu, wannan roba biyu ce, sai a sa mutum haka, sai a laulaya shi haka, ana abin nan sai a ɓalla shi, sai ya tashi. Wannan manjaniku ana amfani da shi ko wajen yaƙi, wajen harba. Yanzu kamar dai area da kaga ana harba irin wannan bomb wanda yake je abin nan na hannu, to kamar haka manjaniku yake. Yace ku yi manjanik. Aka ɗauko manjanik aka saka Annabi Ibrahim. Ana nesa domin shi abin nan. Tun da kuka gani akwai wannan, akwai irin wannan technology local ones da ake yi. Ai daga wannan local technology din daga resu ne ake developing suna abin nan. An kawo Annabi Ibrahim akan manjaniku an saka. Aka ce yana cikin wannan ana harba shi kafin ya fada akan wuta, mala'ika ya zo mashi. Aka ce mala'iku daban-daban suka zo mashi, yana neman taimako, ya ce a'a, in dai taimako da gare ka ne ba ni so, Ubangiji na ya san abin da nake ciki, in yayi ni in ƙone zan ƙone.
Dan shi ne aka ce ma Annabi Ibrahim abu tauhid, uban tauhidi, bai taɓa shirka ba. Sannan kuma in magana ta zo magana kaɗaita Allah da duk wani abu wanda zai kawo shirka ga Ubangiji, Annabi Ibrahim bai bari. Don haka in dai taimako naku ne ban so, taimakon Allah ne ka so. To ana cikin wannan aka ce mala'ikan wuta ya zo da neman ya hana wutar ta ƙona Annabi Ibrahim. Mala'ikan ruwa ya zo da niyyar cewa nan da nan a bice a sa ruwa su abin nan na wuta ɗin. Mala'iku kala-kala. Da ya ce haka Ubangiji shi kuma duk wanda wa man ya tawakkala ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Ubangiji, Ubangiji shine ma'isar shi. Me Ubangiji ya ce?
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙulna, sai muka ce. Kun ji magana na lafzul jalala na Allah Maɗaukaki, ya ce ƙulna, mu muka ce, ya naru, ya ke wuta, kuni bardan, ki zamo sanyi ga Annabi Ibrahim, wa salaman, sanyi kuma da aminci, ala Ibrahim, akan Annabi Ibrahim. Aka ce ana je Annabi Ibrahim, Allah na faɗin wannan dama inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ta riga ta ƙare, Allah ya bata umarni. Dama Allah wannan sinadarin da ya saka wanda ke ƙuna ɗin ya gaya mata kada ke ƙuna ɗin. Ai duk abubuwan da kuke gani jama'a sanadi ne, sababi ne, amma tasirin yin wannan abu yana wajen Ubangiji. Don haka Allah ya sa tasirin sanadiyar wuta ta ƙona mutum idan Allah ya nufi wannan abin ya yi tasiri. In Allah bai nufi wannan abin ya yi tasiri, sai a cire wannan tasirin. Muna ji ko? To don haka Allah na cewa haka sai wuta ta zamo mai sanyi kamar da Allah ya umarce ta. Wannan zafin sai Allah ya juya shi zuwa ga sanyi. Sannan kuma Allah nan aka ce cikin hikima ta Allah ya ce wa salaman, sanyi mai aminci. Saboda ko sanyi akwai mai cutarwa. Da Allah bai ce haka, malaman tafsiri suka ce da yana yiwa wannan sanyi ya zo ya cutatar da Annabi Ibrahim, sai ya zama sanyi mai yawa. Yanzu kamar kowane AC wannan namun abin ga aikin ɗan adam, in yayi yawa sai ya cutatar da kai. Kana jin daɗi, kana jin daɗi, can in ka yi bacci sai ya cutatar da kai. So Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa salaman, sanyi mai aminci, ala Ibrahim, akan Annabi Ibrahim. To saboda wannan maganar da Allah ya, wasu malaman tafsiri suka ce a ranar ko su ‘yan garin ko a dafa abinci, a hasa wuta a dafa abinci, wala wuta sai ta ƙi dafa abinci. Duk garin nan duk in dai amfani za ka yi da wuta, an cire tasirinta, babu wani ƙuna da za ta yi. Don haka sai dai su ci abinci ɗanye ko su ci ko su sha mangwaro. Don haka kun ji abin da ya faru da Annabi Ibrahim. Wannan an ce a rayuwar Annabi Ibrahim bai taɓa faɗin wata magana wadda ba daidai ba, don malamai ba su a ce duk da cewa lafazi ya zo da magana ƙarya sai ƙarya uku, amma fa idan ka koma ga haƙiƙani ba ƙarya ba ce. Kuma waɗannan maganganun da Annabi Ibrahim ya faɗa guda uku wanda aka ganin ba daidai ba, su ne gobe alƙiyama idan aka zo wajen Annabi Ibrahim neman ceto gare shi, da su ne zai kawo hujja ya ce ina za a zo wajen Annabi Ibrahim a ce ya Ibrahim, bayan an fito daga wajen Annabi Adam da Annabi Nuhu, sai a zo wajen Annabi Ibrahim ce ya Ibrahim, kai ne masoyin Ubangiji wanda Allah ya kira Khalilur Rahman, masoyin Ubangiji, shi ɗaya ke da wannan daraja sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai ne uba ga annabawa tun sadda Allah aiko ka, duk annabawan da suka zo cikin tsatsonka suke zuwa. Kai ne Abul anbiya, kai ne wanda bai taɓa bautar gunki ba, kai ne wanda Allah ya ba shari'a. A yabi Annabi Ibrahim a ce ka je ka roƙa mana Ubangiji a zo a yi hisabi kowa ya san matsayin shi. Sai Annabi Ibrahim ya ce ina wallahi wannan ya fi ƙarfi na, yo Ubangiji ya yi fushin da bai taɓa yi ba kuma bai taɓa yin shi har abada. Ba ku san akwai wasu abubuwa da suka faru gare ni ba duniya wanda na yi su don in kiyaye kaina?
Yace a lokacin da aka ya faɗi wannan abubuwan guda uku, cikinsu na ɗai, cikinsu abu na farko da ya faru shine wannan da aka ji na kaida wa akidu kaida. To don haka wannan shi ke nuna cewa wal aqibatu lil muttaqina. Wannan shi ke nuna cewa idan Allah duk abin da aje a dawo dai gaskiya ita ce za ta ɗaukaka. Yanzu mun ji wannan gefe na abin nan Annabi Ibrahim ƙissa shi, bayan can a suratul Baqara mun ji ƙissar shi da ɗan shi Annabi Ismail, inda Allah ya ce ya yanka shi. Haka ko ƙissa Annabi Ibrahim tana da yawa a cikin Alƙur'ani, ta zo a cikin surori daban-daban. Kun ga dai wannan sura, kun gani a cikin suratu abin nan Taha, kun ga a cikin suratu Ibrahim, daban-daban suna cikin ƙissoshin da suka zo a cikin Ƙur'ani masu yawa. Fatar Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa abubuwan da muka ji su zama darasi gare mu a rayuwarmu, domin ya zama tsira gare mu gobe kiyama. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Allah ka shahe cikin zukata ka gafarta muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ganin sai mu dakata a nan. To in akwai tambaya guda ko biyu insha Allah sai mu, da yake lokaci ya tafi. Babu ko? Masha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.